Babun fi nabizi as-siqayati. Malam, ba gane ba? Nabizu sigayati, falalar shayar da mahajjata da kuma yabonsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, da kuma mustahabbancin shan wai nabiz kam shi za mu ce masa ne sumi, kamar su lemon kwalba su ma nabiz ne, ko sai su sobo, ko sai mu me muke da shi nan muna yi mu na dibino ne nan, to ba mu da shi wanda mu za mu giyasin namu kan nasu.
Ga kunun zaki.
Kunun zaki, sobo, to ba ma da ta sobo ke. حدثنا عمرو بن عوف حدثنا خالد عن حميد عن بكر بن عبد الله قال: قال رجل لابن عباس: ما بال أهل هذا البيت يسقون النبيذ وبنو عمهم يسقون اللبن والعسل والسويق، أبخل بهم أم حاجة؟ قال ابن عباس: ما بنا من بخل ولا بنا من حاجة، ولكن دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على راحلته وخلفه أسامة بن زيد، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشراب، فأتي بنبيذ فشرب منه، فدفع فضله إلى أسامة بن زيد فشرب منه، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسنتم وأجملتم، كذلك فافعلوا. هذا الأمر. نعم. فنحن هكذا لا نريد أن نغير ما قاله رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
To, kowane zamani ka san baya gushewa da samun yan guzuri tsoma. To su ne kuma haka nan a hadisin Abu Dawud da ya ruwaita daga Amru dan Auf, a Amru dan Aun, daga Khalid, daga Mai, daga Bakar dan Abdullah. Wani mutum ya ce wa Ibn Abbas: wai me yasa ku kuke ba wa mutane sobo suna sha a aikin hajji? Wannan talauci ne ko kuma dai rowa ne? Ga 'yan uwanku, 'yan baffanku su suna ba mutane nono, suna ba su zuma, suna ba su man shanu wanda aka busar da shi. Talauci ne ko kuma rowa? Wanda ya ba da zuma ya ba da nono, ai ya fi wanda ya ba da su. To sai Ibn Abbas ya ce ba talauci ba ne, ba kuma rowa ba ce, mu aikin manzon Allah muke yi. Ga labarin yadda yake, manzon Allah ya shiga a lokacin da ya zo aikin haji kan dabba tasa, ya goya Usama dan Zaidu a bayansa. Hani Allah. Na'am? Hani Ali Usama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bani abin da zan sha. Sai aka zo masa da wato tsumi na dibino, sai ya sha manzon Allah. Sauran ragowar sai ya ba Usama dan Zaidu, shi ma sai ya sha. Sai manzo Allah ce kai, amma ko wannan abin da kuka ai yayi kyau, wanda kuka bani yayi kyau, hasantun wa ajmaltu. To ku ci gaba da yi. To wannan ku ci gaba da yin nan shi muke yi muka umarnin annabi muke. Suka ce wannan su yake ce masa amru annud, mandubi ne, mustahabi ne a yi shi, bai zama wajibi ba. To kun san shi na bizin an ɓoye shi ya kwana biyu kuma bugarwa yake. Saboda haka a ba da shi da wuri-wuri, ka a bari ya cika sosai. In ya kwana ɗaya biyu dai ana sha, sai mutum ya kwanta kwana uku yana bacci, bai san me yake yi. Babu al-iqamata ko al-iqamati bi makkata. Al-iqamati bi makkata. Iqama ta yi kasra ne don saboda idafa na babu. Ko? Babu liqamati bi makkata. Makkata kuma adamu sarf, ba ta juyawa, bidin ba za ta yake kan Makka ba.
In ka duba Qur'ani za ga lamun ta zo, ba'un ta zo, amma ba su canja ba. Lallazi bi Bakkata, bai ce bi Bakkati ba, saboda Makka alam ce, kuma alam baya karɓan sarf. Sarf shine wasali kasa, alam baya karɓan sarf. حدثنا القعنبي حدثنا عبد العزيز يعني داوردي، عبد العزيز داوردي daga Abdurrahman dan Humayd ya ji Umar dan Abdul Aziz, Allah kara mishi yadda, ya ce yana tambayan Sa'ib ibn Yazid. Sa'ib ibn Yazid tabi'i ne babba, wasu suka ce masa sahabi ne. Umar ibn Abdul Aziz ya tambayi Sa'ib ibn Yazid, hal sami'ta fil iqamati bi Makkah, akwai wani abu da kaji daga manzon Allah na ragowar mutum bayan ya gama aikin haji ya zauna a Makka, adadin kwana nawa zai yi, kaji wani abu daga gare shi? Sai shi wato dan Sa'ib ya ce, akhbarani Ibnu Hadrami annahu sami'a Rasulullahi. Kaga ba shi ya ji ba kenan. Ibn Hadrami ya ce mini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji yana cewa lil muhajirina iqamatun ba'da as-sadr thalatha. Duk wani muhajiri wanda asalinsa dan Makka ne, ya bar Makka ya tafi wani gari, musamman Madina ya koma don hijira, in ya sake zuwa aikin haji ko aikin umra, bayan ya gama aiki yana da raran kwana 3 ya zauna a Makka don wasu bukatunsa na ziyarce-ziyarce ko kulla kasuwanci ko ɗaurin aure ko makamantansu. Me yasa su aka musu wannan ka'idar? Aka ce ai ya bar garin ne don Allah, ba da son ransa ya bar garin ba. To kada abun da ya riga ya ba wa Allah ya wuce kwana 3, don ya wuce kwana 3 ya zama yana lace abun da ya bayar ne. Saboda bagonta ita kwananta nawa ne? Kwananta 3. Wannan ne na daga cikin hujjojin Malikiya akan idan mutum ya je bagonta, in ya wuce kwana 3 to ya ajiye. Na?
Ya zama ɗan gari.
Ya zama ɗan gari, ya ajiye kaso. Kun fahimta? To kace ɗan gari bayan kaso. Ko ta ina kuma inda aka yi maganan bakonta kwana 3 ne. Sai suka ajiye wannan ka'idan ƙarƙashin wayannan hadisan. Ko da ko wasu su ba su gamsu da abin da suka faɗa ba, haka addini ya gada da mu. Na ga wanda ya zo jami'a nan a Apti, American University nan, har ya gama yana ƙasar. Kuma Apti bai zo. Da a ce ma wani abun kirki mai zo. Ko wani ma ilimin addini, amma ka zo Apti. Shekara 4 kuma yana shaƙatawa ko in yayi sa'a ma bai daina sallah ba. Sanar da gaske. Haka ma ya san. Amma na ji labarin yanzu ya tafi inda zai yi ya daina sallah ma. Tabbas akwai yiwuwar ya bar sallah. To Allah ka tsare. Babun as-salati fil Ka'aba. Shin zai halatta mutum ya shiga cikin ƙuryan ɗakin Ka'aba ya yi sallah? Shi ne wannan babu yake magana kansa. حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع، ba ku ji kamar Muwaɗɗa kuke ba. عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة هو وأسامة. Usama dan Zaid, hibbu Rasulillah, ibnu hibbi Rasulillah. Manzo Allah na ji da wannan yaron nan matuƙa gaske. Na ga muku sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga majina, yana yaro ƙarami, ya ga majina hancinsa cabe cabe majina. Sai manzo Allah ya ce Ummul Mu'minin Aisha, tashi ki je ki kintsa min yaron nan. Sai ta yi dan jinkiri, ba sai ya tashi alaihi salatu wassalam. Ya je da kansa ya kama shi, ya wanke fiskansa, ya cire majinar, ya ɗauko mai ya shafa masa a fiska. Ya ce, Usama, da Allah ya ka ya mace, da zan ma kwalliyar da ba yi wa 'yar mace irin son da yake Usama bin Zaid. To Usama kuma kaga Annabi ya goye shi kuma ya shiga da shi ɗakin Ka'aba, da shi da Usman dan Talha. Usman bin Talha shi kuma shine makullin ɗakin Ka'aba yake hannun shi. Akwai lokacin da ma aka ƙwace kiyakiyan a hannunsu, sai ya koma gefe yana ta kuka. Annabi ya ce, me ke faru? Ce an ƙwace mini daraja ta a ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce a mayar masa. Sai ga aya ta zo, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Wannan amana ce, ku mayar musu kayansu. Wannan akan Usman bin Talha, malaman tafsiri suka ce ta saba. Allah shine masanin abin da yake. Da Bilal dan Abi Rabah, su nawa? Usama dan Zaid, Talha, Uthman dan Talha da Bilal ibn Abi Rabah su ne suka shiga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakin Ka'aba. Fa aghlaqaha alaihi, sai aka kulle ɗakin saboda kan mutane kowa ya ce sai ya shiga, kuma ba zai ɗauke su ba. Suna shiga aka kulle. Abdullahi Ibn Umar bai samu shiga ba. To yanzu zai sa ido in an fito ya tambayi wanda aka shiga da su me aka yi, don kada wani ilimi ya wuce shi. Fasa'altu Bilal, ana fitowa ko sai na tambayi Bilal hina kharaja, ma za sana'a Rasulullah, da kuka shiga da annabi sai yayi mai ciki, tunda ban samu na shiga ba. Fa qala, sai Bilal ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, faj'ala umudan an yasarihi, wato tsakiyan filoli ya tsaya, wata fila ta gefensa guda ɗaya ta gefensa na hagu, filoli guda biyu ta gefensa na dama, uku a gabansa ko bayansa kai, uku a bayansa. Wa kana albaytu yawma idin ala sittati a'mida, lokacin duka duka kuma abunda ɗakin ke da shi na filoli guda shida, to su aka raba nan dinga ko ɗaya ta gefen hagu, biyu gefen dama, ya zama nawa? Uku ta baya, ba shida ba. Wato kamar manzo Allah ya tsaya tsakiyar filolin ɗakin ne sai ya yi sallah. Ko ina ya fuskanta? A ina ruwanka? Daman an je ɗakin Ka'aba duk inda za a fuskanta ai ya tike yayi. Za ga wata ranka yi sallah ka kalli arewa, wata ranka kalli kudu, wata ranka gabas, wata ran duk inda ka ga dama. To bilan an shiga ciki. Thumma salla. Wato a nan Bilal ya masa ƙarin abin da bai tambaye shi ba. Ce masa mai annabi ya da ya ce masa ya yi sallah, shi gina magana ƙarin. Sai ya ce a ga kaifiyar yadda aka yi sallah, ga ma tsarin da aka yi. Annabi ya sa fila gefen hagu guda ɗaya, guda biyu gefen dama, guda uku suna bayansa, sai ya yi sallah raka'a biyu. Mafhum? To Usama bin Zaid shi bai ga manzon Allah sanda yake wannan sallar ba, saboda sallar bata ja lokaci ba. Shi kuma Usama ya shagaltu da kallace-kallace na cikin ɗakin Ka'aba, kuma da an ce je kulle ƙofa, ya dai wasu hidindimu wanda bai samu shi bai ma sallar da manzon Allah ba. Amma Bilal ibn Abi Rabah ya ce ni kam ban rabu da manzon Allah ba, ɗani kafa ɗaya inda ya nan ne muka yi sallah. Usama bin Zaid shi yasa shi a ruwayoyinsa bai ruwa shi cewa an yi wannan sallar. San sallah ce sassaukar sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Usama shi da ya shiga addu'o'i da ya je kulle ƙofa ya ce gwanda ya amfani da wannan damar fa, tunda an zo har ciki na waje ma suna zamanin samun amsa balle wanda ya kuza ciki. Allah ka amsa mana, Allah ka ba mu dama zuwa. Wa amma Bilal fa haqqaqaha fa akhbara biha wa ikhtalafa ulama fi salat fil Ka'bah idza salla mutawajjihan ila judran minha aw ila al-bab. Imam Shafi da Sauri da Abu Hanifa da Ahmad da jumhur na malamai suka ce ya halatta ya sallar nafila cikin ɗakin Kaaba, haka zalika ya halatta ya sallar farilla cikin ta. Amma Imam Malik ya ce tasihu fiha salatu nafil al-mutlaq kadai, nafila kada yake ciki, domin annabi bai taɓa yin sallar farilla cikin ta. Ta yaya za a auna nafila da farilla? Da ma a ce farilla ya yi sai ce to nafila za a yi, don saboda ita nafila ba ta goyon farilla, amma farilla takan goyi mai nafila. Ka san dai malamai ba sa rabuwa da maganganu. An yi sallah ko ba a yi ba? Ce kenan. Wala yasihu al-fardu wala yasihu al-witru, duk wannan fa Imam Malik ne. Ba farilla witri ba a yi, ba a rakatan al-fajr, ba a rakatan dawafi. Kawai mutlaqin sallah, an shiga ɗakin Ka'aba an yi sallah, me sunanta? Sallah cikin ɗakin Ka'aba. Amma babu wata nafila da zaka ɗauke ta a mahallin ta kamar ta kuma me cikin ɗakin Ka'aba. Wannan shine fiqhun Malik da ya fitar a ciki. Allah ya saka mana da alheri da sauran malamai. حدثنا عبد الله بن محمد بن إسحاق الأزمدي هو أضرمي. حدثنا عبد الرحمن بن المهدي عن مالك. Shi Abdurrahman bin al-Mahdi ba shine babban malamin Ahmad bin Hanbal ba, haka ne? Kaga kenan Imam Ahmad yana da wasita ruwayansa, kuma Malik sai da wani a ciki, ko ya zama Shafi'i ne, ko ya zama Bin al-Mahdi ne, ko ya zama Yahya bin Ma'in ne, amma shi dai kam kai zai zuwa Malik bai samu ba. Har ma malaman mustalahul hadis suka ce hadisin da aka fi ji da shi a cikin Musnad na Imam Ahmad shine wanda Ahmad din ya ruwaita gun Imam Shafi'i.
Shafi ya rawaita gun Imam Malik, Malik ya rawaita gun Imam Nafi', Nafi' ya rawaita gun Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar ya rawaita gun manzon Allah. Wai wannan da wannan hadisan Musnad na Imam Ahmad suka fi ji da su. In an samu wannan chain of narrators, to sama alal aini war ra's. Duk da malaman hadisin daga irin su Zahabi daga suka ci hadisin su ma ƙwaya nawa ne ma da wannan tsarin a cikin Musnad. In sun yawa su biyu da wannan tsarin duka cikin Musnad mujalladi 40, hadisi dubu nawa ne cikin Musnad na Imam Ahmad. Amma Zahabi ya ce to kaddara mun sallama haka ne, amma kuma ba su da yawa. Ya ce ai wa darajar su ne da wahalan samuwan su ya zama suka yi kaɗan. Shine abin da suka amsa masa irin su aini. Ka ce ai abin da ka yi musun sannan shi yake tabbatar da abin da ake faɗa. Ba a samun su ne, tsadar su ta yi yawa. Ahmad ya rawaita gun Shafi'i, Shafi'i ya rawaita gun Malik, Malik ya rawaita gun Nafi', Nafi' ya rawaita gun Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar daga manzon Allah. Ba a samu. Imam al-Bukhari ya ce cire ma Ahmad din, duk inda ka samu Shafi'i ya rawaita gun Malik, Malik gun Nafi', Nafi' gun Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar daga manzon Allah, yana daga cikin gwalagwalan isnadi. Wannan shine abin da Imam al-Bukhari ya saba. To ga wani cikin su ko, duk da na Ƙanabi ne daga Imam Malik, ba shine muke yanzu ba. Sai ya ce mene? An Malikin bi hadha al-hadisi lam yadhkur sawariya. Amma shi wato a isnadin Abdurrahman bin al-Mahdi daga Imam Malik bai kawo zancen filolin nan ba. Illa iyaka dai annabi ya yi sallah, amma ta ina filoli suke ba a yi wannan zancen. Thumma salla wa bainahu wa bainal qiblati thalathatu azru'i. Amma dai tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ginin ɗakin Ka'aba bai fi zira'i 3 ba ne. Don saboda ba wata kibla ciki. Duk kibla, duk bango kibla ne a cikin ɗakin Ka'aba. Wato tsakaninsa inda ya kafa goshinsa a sallah daga taba ginin ɗakin bai fi zira'i 3 ba. Shine bugun hannu ko? حدثنا عثمان ابن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة makaho ne, الضرير suke ce masa. عن عبيد الله، عبيد الله بن عبد الله، عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث القعنبي. قال ونسيت أن أسأله كم صلى. Amma abunda na manta in tambaye shi raka'a nawa, can kuma an gaya mana raka'a na biyu ko? حدثنا زهير بن حرب, wannan shine hadisin farko na Muslim kenan a wannan isnadi. حدثنا زهير بن حرب حدثنا جرير, wannan din dai shine. Ka koma Sahih Muslim za ga حدثنا زهير بن حرب حدثنا جرير عن يزيد بن أبي زياد عن مجاهد عن عبد الرحمن بن صفوان قال قلت لعمر بن الخطاب, na tambayi Umar dan Khattab na ce masa كيف صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم حين دخل الكعبة؟ قال صلى ركعتين. Shi ma labari aka bashi, bai shiga da shi ba. Na wannan isnadin akwai rauni cikinsa, wannan da muka karanta ne. Ta ina? Abdurrahman bin Safwan sahabi ne, Abdurrahman shi ta gunsa, Abdurrahman bin Safwan sahabi ne. Sai dai Yazid bin Abi Ziyad akwai shi, shine na uku. Zuhair bin Harb, Jarir, Yazid bin Abi Ziyad. To Yazid ibn Abi Ziyad an faɗi wasu kalmomi kansa na suka, saboda haka isnadi ya samu rauni. حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو ابن أبي حجاج حدثنا عبد الوارث عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم مكة، sanda manzo Allah ya zo Makka, أبى أن يدخل البيت وفيه الآلهة. Annabi da ya zo Makka bai yi saurin shiga ɗakin Ka'aba ba sanda ya sa aka ture gumakan da suke ciki. فأمر بها فأخرجت. Manzo Allah ya ba da umarni aka share ɗakin, aka fitar da gumakan. Qala, sai ya ce, فأخرج صورة إبراهيم وإسماعيل وفي أيديهم الأزلام. Kun san su mushrikai sun zo sun sa kowane annabi da hotonsa da zanensa a cikin ɗakin Ka'aba. Za ka ganci a cikin Siyar A'lamin Nubala, a cikin muƙaddimar littafin ya kawo zancen maganar wato zane na ɗan adam, zanen ɗan adam. Suka sa Zanen Annabi Ibrahim da annabi wa da Ismail, kuma suna riƙe da kyauro, ake ce masa kyauraye na azlam, wannan na me ake ce masa? Ba tsafi ba ne, suna yi caji wa madalla, caji suke da wannan kyauraye. Wai Annabi Ibrahim kenan su ma sun yi a eh, tunda an sa hoton sai yana da gidan shi kan me yake nunawa? To ka ƙarya suke. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko kace sallallahu alaihi wasallam, bai taba yin wannan harkar. Sun sa dai saboda jahilcinsu, saboda suna da itikadi yin ne suna shashar halal ne gunsu. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, ba ga su bana azlamu, rijsun min amali shaytan, wannan najasa ne daga aikin shaytan. Thumma dakhala al bayta fa kabbara fi nawahihi, sai manzo Allah ya shiga cikin ɗakin Kaaba ya yi kabbara, wa fi zawaya, thumma kharaja wa lam yusalli fihi. Kuma ba a nan kuma aka ce to ban san wani kabbara aka yi ba. Wannan hadisin ya ce annabi ya shiga bai yi sallah ba. To wannan na daga cikin cece kushe da aka samu akan wato wa'anda ba su shiga ba, su ba su da labarin an yi, don Ibn Abbas ne mai wannan riwayar, ko ba gani ba? Ku duba min ƙarshen isnadin waye ne. Ba Ibn Abbas ba? Cikin lissafin da aka yi wanda suka shiga annabi akwai shi?
Baya ciki.
Kaga shi bai san me aka yi ba. To amma tunda bai san me aka yi ba, ta yaya san an yi kabara ciki? Ko ba gane ba? Wasu ka ce wallahi mu muna zargin Ikrima ne ya sa wannan zancen. Kun ji ko? Don da can mun karanta abu lami lafiya ga inda aka yi. Saboda haka yanzu da wancan za mu wadatu da shi ba wannan. Babun as-salatu fil hijr, sallah hijr Isma'il. An fita waje kenan. Sallah a cikin hijiru Isma'il. حدثنا القعنبي حدثنا عبد العزيز عن علقمة عن أمه عن عائشة أنها قالت كنت أحب أن أدخل البيت فأصلي فيه. Ni na kasance ina da sha'awar in shiga ɗakin Ka'aba na yi sallah ciki, ina da wannan sha'awar. Fa akhadha Rasulullahi bi yadi, sai na cewa annabi ga burina. Sai annabi ce to zo ki zo, sai riƙe hannunta. Fa adkhalani fi hijri, sanda ya kawo ni cikin hijri Isma'il, sai ce to ki sallah nan, in kin yi sallah nan kin yi sallah cikin ɗakin Ka'aba. Wato asalin wurin ɗakin Ka'aba ne, amma mutanen ki Qurayshawa jahilai da suka sake gina ɗakin Ka'aba sai suka taƙaice, ba su maishe da asalin ginin Ibrahim ba. Saboda haka nan gunda suka bari shi ma cikin ɗakin ne. Saboda haka yanzu tun da kina da sha'awan ki shiga ki yi sallah cikin ɗakin Ka'aba, ga ɗakin Ka'aba ki shiga ki yi sallah. Mun ji? Salli fil hijri idza aradta dukhul al baita, ko dukhul al bait yasa ko idza aradta dukhul al bait haka. Fa inna ma huwa qit'atun min al bait, shi ma wani yanki na ɗakin Ka'aba. Fa inna qaumaki iktasaru, amma Qurayshawa sun taƙaice hina banu al-Ka'aba, sadda suka tashi sabunta ginin Ka'aba ba su iyakance shi yadda yake ba. Fa akhrajuhu min al-bayt, sai suka fitar da hijr Isma'il cikin ɗakin. Saboda kenan yanzu hijr Isma'il ne da faɗan wane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi kasri ha fa adkhalana fi al-hijr, yani al-hatib, ibn shi masa hatib. Za ga yanzu ma mutane sun zo sun shiga suna zai wato kamar tamkar sun ce suna cikin ɗakin Ka'aba. Na babun fi dukhulil Ka'bati. حدثنا مسدد حدثنا عبد الله بن داود عن إسماعيل بن عبد الملك عن عبد الله بن أبي مليكة عن عائشة أن النبي خرج صلى الله عليه وسلم من عندها وهو مسرور. Annabi ya fita ɗakin wato tare da Ummul Mu'minin Aisha cikin farin ciki, ma'aiki alaihi salatu wassalam. Thumma raja ilayya wa huwa kaibun, sai gashi ya dawo ransa bashi. Fa qala, sai ya ce inni dakhaltu al-Ka'ba, na fa shiga ɗakin Ka'aba, amma da na sani da ban shiga ba. Shine ma'anan law istaqbaltu min amri mastadbartu ma dakhaltuha, da na sani ne. Wannan lafazin Balarabe na amfani da shi duk tsayin sannan a babin da na sani. Inni akhafu an akuna qad shaqaqtu ala ummati. Kun ji, ba shigar sabbace, Kar mutane su ce kowa sai ya shiga nan gaba. In kowa ce zai shiga, za a zo ana wahala kamar yadda aka yi wahala a Hajarul Aswad yanzu. To wahalan za ta yi yawa. Ana gumurzun shiga ɗakin Ka'aba, ana gumurzun sa kai cikin Hajarul Aswad, ana gumurzun taba menene wannan wurin na ƙofar ɗakin Kaban nan idan ake ɗora hannu da jikin nan, ne suna shi suna mutu? A'a, Multazam, Multazam. Wahalhalu za su yi yawa. Ya ce to da ban ba, kar mutane su ce daga baya za su zo su ma dinga wahalhalu akan maganar shiga. Mafhumul kalam ya zo? طيب، حدثنا ابن سرح.
Amma ana Ko menene dalilin raunin wannan hadisi?
نعم. Kane?
Ko menene dalilin raunin wannan hadisi da suka rubuta mana dai?
Kace rauni ne wanda muka yi yanzu?
Na.
Ni ban duba ba ma.
Maganan da masu suke faɗa.
Maganan
Wanda ake ɗaukar
takhriji ma ya takhriji. To ni kuma suka ce mini ko ba shi ba ne na saman sani ko suka ce isnadi ne da isa saboda Ismail dan Abdul Malik. Amma Ismail dan Abdul Malik fa saduqi ne. Kun san saduqi? Saduqi shine marwayacin hadisi hasan. Wato shi dai kam siqa ne amma ba cikakke ba, wato ba first class yake ba.
Na'am.
Saduq. To sai dai yana da yawan wahami. Yana da yawan mene? Wahami. Wahami kuma shine abinda nake yi a date na kwana watan nan. Kun fahimta?
Na'am.
Shi ake shi masu wahami. Saboda haka su ba za su karɓi hadisi na ba ne. In yayi yawa, suka ce idan mutum yana da yawan wahami, abu gashi kiliya ka zo faɗansa kuma ka faɗe shi ba haka ba. An jima ko da za ta tambaye ka, za ka faɗe shi yadda yake. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka shi, kai wannan mutum na gwanda ya hankali da shi. Amma Tirmidhi ya fitar da hadisin da Ibn Majah, amma dukkan su ba su tsira da wannan hanyar ba. Wannan mutumin nan saduqin kasirul wahmidin yana ciki har yanzu. Kaga da ma a ce Ibn Majah da Tirmidhi sun samu hadisin ta wata hanya ba shi, to da wa'ancan hanyoyin za su karfafi wannan hanyar, sai dagar darajarsa ya dagu daga hasan lingairihi zuwa hasanun lizati. Ko kun fahimci me nake nufi? To shi kenan. Ko za mu exam ne kan hasanun lizati wa hasanun lingairihi? Na mu gawa da wa za su ci 100%, wa za su ci 90, wa za su ci 50, wa za su faɗi. Bambanci tsakanin hasanun ligairi, bari muku dalla dalla. Malaman hadisi in sun ce hadisi hasanun lighairihi, to asalinsa da ifi. In hadisi ya zo da hanyar yanzu kamar wannan mutumin nan da aka ce ai gashi nan ma Abdulaziz dan wane?
Na'am.
Ismail ibn Abdullah, Ismail ibn Abdul Malik. To in hadisi ya zo ta hanyar Ismail bin Abdul Malik misali, to da'ifi ne, saboda kasratul wahami na daga cikin dalilan rauni. Yawan wahami yana daga cikin dalilan rauni ne, amma raunin da ba a yasarwa ne, suna ce masa illatun ghairu qadiha. To hadisin sunansa da'if. In an samu wata hanya ba shi, sai ya ce to madalla, yanzu wannan hanyar da ta zo daga baya ba shi ɗin nan, kuma matanin kam ɗaya ne, to zai karfafi wannan hadisin nasa. Kaga yanzu nasa an ɗinke shi kenan, ya zama mai hasan. Mafhum? Ya zama hasan, hasan li ghairihi, wato hasanun limaji'i akhar, hadisin akhar ghairu. Ga wani hadisi ya zo ya karfafe shi, ya zama hasanun li ghairihi. To hasanun li ghairihi in ya samu kasratu turuq, aka saka samu wasu hanyoyin kuma, yarqa, yakan daga daraja ne, sai ya koma hasanun li zatihi. Kun ji ko? Hasanun li zatihi kuma shine sahihul li ghairi. To sai ya zama yabqa sahihul li zatihi. Dama darajojin guda huɗu ne: sahihul li zatihi, sai sahihul li ghairihi, wanda shi hasan ne ya samu hanyoyi, an samu biyu, sahihul li zatihi, sai sahihul li ghairihi. To sai a koma ɓangaren rauni wanda aka daga, sai mu samu hasanun li ghairihi, li zatihi, hasanun li zati li ghairihi, hasanun li zati, hasanun li ghairihi. Wannan su ne maratib na darajojin hadisi. Karin nan gaba kuma su faɗa ka kasa ganewa. وسعيد بن منصور مسدد قالوا حدثنا سفيان عن منصور الحجبي حدثني خالي عن أمي Safiyata bintu Shayba, Safiyata binti zai zama kenan, Safiyata binti Shaybata qalat sami'tu al-Aslamiyata taqulu qultu li Uthman, na gaya ma Usman, ma qala laka Rasulullah hina da'aka, da annabi ya kira ka kan me ya ce ma Usman bin Talha kenan. Fa qala, ya ce inni nasitu an amuraka an tukhammira al-qarnayn. Manzo Allah ya ce na manta sadda na kira ka ina so in ce maka wa'incan ƙahon rago guda biyu da aka soka su a ginin ɗakin Ka'aba, mushrikai sun soka wayancan ƙabubuwa na ragon da aka fanshi Ismail, kun gane? Sai suka soka su a ginin ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce to da muka shiga ba na so in bar wani abu wanda zai kawo tashwish, wanda zai rage wa mutum fuskantar Allah, don watakila wani ya zai a ka duba ƙaho wannan ko na mai Allah, kaga ya rage masa ne.
Imani.
To amma nan bai ce a cire su ba, tunda su ba wani asarin a bauta musu, kamar ya zama kayan tarihi ne kawai. Zai ce da dan sa ka sa kille sai ka rufe su, kaga wanda ya shiga ba zai shagaltu da neman su meye ne su ba, zai yi aikin da ya kawo shi na ibada ya fita abunsa. Na manta in sanya ka sa an tukhammira, ba shi muke sa masa khimar ba, ka rufe karnaini kaho guda biyu, fa innahu laysa yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yashghalu al musalli, bai dace ba a sa wani abu. To sai a cire wannan ba ha eh mana da mahun ba duk shirya aka kamata ku don saboda ya shiga musalli da wannan da wannan, sai ku ga mutanen harami.
In babu aula.
A sosai kuwa, miliyan na aka shi so sai dai misali ba haramun ba ne, saka shi ba haramun ba ne, amma ko akwai abubuwan ɗauke hankali kan sosai yanzu a cikin masallatan mutane wanda da can ba shi, wanda wannan din kuma gun gare makruhi ne sanya su aslan. Na'am.
Na'am.
To ni abin da yake damu na wai makruhi ana ba da lada kan wanda ya aikata shi. Na'am.
Yake ma yake.
To yanzu ya zamu kuma muna zuwa neman aikin lada mu ce amana da ku ba mu mafita kawai. Abin da yasa suka ce zamanin annabi dai ba a yi shi, babu wanda ya taba yin wani abu ko na fulo a cikin masallacin Annabi ba taɓa yi. Billantana maganan tiles, billantana maganan mop, billantana maganan AC, billantana maganan kafet mai laushi, billantana maganan fenti, dukka wayannan annabi ba su a duniya ba, kuma bai ce a yi ba. Haka ne?
Na'am.
To me yasa muke yi yanzu? Shine abin da ba kuma ku da kuke koyi kuke wannan aiki.
Ina gaskata hadisin Muhammad sallallahu alaihi ke cewa za ku bibiyi sawun ƴan uwanku kamar yadda suke wa kwai
Amma da ya gara kwa babu. In mun tafi can kan kuma eh zai yi na wani abu manzon Allah zai faɗa kuma dole sai ya faru. Na'am, sai dai za mu ɗauke shi babin aikin lada, ko ba haka ba? Mun ji yanzu wancan annabi ce zai faru ku yi haka, amma ba yabo ba ne.
A ba baya.
Duk sanda aka ce za ku bi bayan sunana man kana qablakum, sunana man kana qablakum ba addini ba ne. In kun bi shi kuma annabi yana faɗansa a babin kaito, ba babin wani abu zai zo nan wanda yake farin ciki da shi ba ne. Saboda haka da Allah ku nema mana ya abun zai fita ne ba kuma asali ko yawwa wala wannan magana kuma tana da fita. Kun ji me ya ce? Al-aslu fil ashiya Al-ibaha.
Alhalal. Al-ibaha.
Haka ne? Dukkan wasu ababai da ya kamata a yi su to halacci ne kawai, sai dai in mun samu nassin da ya zo ya hana mu shi. To annabi bai yi ba kuma bai cika kuyi ba, haka ne?
Na'am.
Sai dai kuma ya sa an toshe wani wurin da zai shirya hankali, kuma yana dai suna na daga ciki.
Lallai.
Kaga har yanzu ko akwai samun matsala. To insha Allah wannan dai ku zama tambaya kun fara data. Babu fi malil Ka'aba, kuɗin Ka'aba, kamar yara kuɗin Ka'aba da kuɗi. Kace ya ai da mushrikai suna kawo gumaka kuɗi suna musu ajiya.
Ajiya.
Kaga malul Ka'aba ke suna kawo gumaka irin su Hubal, su Lata da Uzza, saboda girmama su da ake kuɗi ake kawo musu. To kuɗi suna nan kwandaloli ne, yagewa za su yi, rubewa za su yi.
An tana da su, an ajiye su, ko tsatsa ba sa yi. Sai wasu ka zo daga baya suna so su ɗauka su rabar mutane, ya halatta? Wannan shine abin da Abu Dawud ya kawo. حدثنا أحمد حدثنا عبد الرحمن بن محمد المحاربي عن الشيباني عن واصل الأحدب عن شقيق عن شيبة يعني ابن عثمان قال: قعد عمر بن الخطاب في مقعدك الذي أنت فيه. Umar ɗan Khattab ya zauna nan inda ka zauna. Faqala: la akhruju, la akhruju hatta aqsima mal al-Ka'ba. Kun ga wannan dukiyar da take ɗakin Ka'aba duk sai na rabar mu mutane ita. Qala fa qultu: ma anta bi fa'il? A ba za ka yi wannan aikin ba. Qala: bala la af'ala. Nace wallahi sai na yi. Kun ji? An samu me? Niza'. Qala fa qultu: ma anta bi fa'il? Nace maka ba za ka yi ba. Yace min: don me? Qultu, nace: li anna Rasulullahi qad ra'a makanahu wa Abu Bakr radiyallahu anhu wa huma ahwaju minka ila al-mal falam yukhrijahu fa qama fa kharaja. Wanda Usman bin Talha yake wannan magana da Umar bin Khattab ya ce masa abin da yasa nace kai ma ba za ka yi ba, yanzu zan baka hujja kuma gamsuwa za ka yi. Zamanin ka da kake ciki yanzu, tattalin arzikin musulunci ya fi kauri akan na zamanin Abubakar. Na Abubakar ya fi kauri akan na manzon Allah. Kenan cikin kuwa fi bukatuwa zuwa kuɗi? Manzon Allah tukunna. Baitul mal lokacin yana bukatan kuɗi. Na Abubakar ne ya fi ka bukatuwa. To duk kuma sun ga kuɗin haka to iyalin kai ma kuma haka za ka zame su. Shi kenan fa kama kharaja cikin sauri.
Bai cire ba.
A ya cire, ai sun samu hujja kan shi. Mafhum? Da cewa shi yasa ba zai haka aka basu. Ina ga har yanzu suna nan, Allah shi ne masani. حدثنا خالد بن يحيى حدثنا عبد الله بن الحارث عن محمد بن عبد الله إنسان الطائفي عن أبيه عن عروة بن الزبير عن ابن الزبير وعن الزبير قال: لما أقبلنا مع رسول الله، sadda muka taho da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama milliyata, hatta idza kunna inda sadri, hasan da muka zo gun sidra, waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi taraf al-qarni al-aswad hadwa fastaqbala nakhiban bi basarihi faqala marratan: wadiyatun wadiyatun. Waqafa hatta ittafaqa an-nas kulluhum. ثم قال: إن صيد وج وعضاه حرام محرم لله، وذلك قبل نزوله الطائف وحصاره لثقيف. Suka ce sun yi mamaki matuƙa me yasa Abu Dawud ya kawo wannan magana nan, ba su da alaƙa ko ta nesa ko ta kusa. Wannan hadisi yana magana akan haramta farauta ne a ɗakin Ka'aba. Da kuma ana maganan za a shi maganan dukiyar ɗakin Ka'aba, me ya haɗa su? Suka ce to a wasu nuskokin ma babu wannan hadisi a nan, ko ba gane ba, saboda ba munasaba, babu alaƙa tsakanin su, bai dace a kawo hadisin a nan ba in ji wasu. Alhali kuma ga suka ci kai daɗin da dama kuma hadisin ma rarrauna, wato sun sallame shi da shi da hadisin duka nan. Amma dai kun ji hadisin me ya ce ko? Maganan abun nan ne kawai, maganan said ne, farauta a ɗakin Ka'aba. Zubairu ya ce mun zo da manzon Allah, sai ya yi ƙasa-ƙasa da idonsa har mun zo kusa da Sidr. Manzon Allah ya tsaya kusa da Karnul Aswad ko gefensa, Karnul Aswad kuɗi ne. Sai manzon Allah ya fuskanta da idonsa nakhiban bi basari, ya sunkuyi da su. Wani lokaci mai ruwayan ba nakhiban bi basari ba, ya ce a wadiyatun bi basarihi ko wadiyan bi basari. Fa waqafa hatta ittafaqa nasu kullum. Sadda mutane suka daru sai ya ce musu to ga sanarwa jama'a, dukkan dabbobi da suke nan gun haramun ne mu kama su mu amfani da su. Haka nan ciyawa da take nan gun kar mu cire mu yi amfani da ita, haramun ne, a barwa Allah da manzon Allah. Wannan shine abin da saƙon yake ɗauke da shi na wannan hadisi. Babu itiyanil Madina, maganar zuwan Madina kuma. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي قال: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد: مسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. To, musulunci an sa mana ƙa'ida.
Mutum ya yi niƙar gari musamman ya ce zai tafi wani masallaci don girman masallacin. Mu bambanta tsakanin masallaci, aka ce ba a tafiya masallaci ka yi niƙar gari ka tafi sai in banda masallaci. Saboda ka komi girman masallacin garin ku ba a niƙar gari musamman a je, sai dai musul ya kai mutum garin ya je sallah masallaci. Mafhum? Amma dai a yi niƙar gari a tafi Makka don ɗakin Ka'aba ya halatta, a je Madina don masallaci a masallacin ma'aikin Allah ya halatta, a je Baitul Aqsa musamman kai tikiti daga nan ka tafi Baitul Aqsa, Masjidul Aqsa, ya halatta kai. Amma in banda su, in masallacin ake zuwa don falala su, to ba wannan masallacin. Masu alfarman guda uku ne kuma sun kare. Mun fahimci wannan? Sai dai malamai suka ce to in dai shaddun rihali akan masallaci annabi yayi, kenan za ta fi neman ilimi, ko an haramta? Kaga yanzu misali a ce to ana karatu a masallacin Murtani misali, to ya halatta yin shaddun rihalin tafi don neman ilimi, ba don mai masallaci ba.
darajar
Kun ga dai hashe kuma ana tafiya shaddun rihali na ɗaukan kaya. Ya halatta mutum ya yi shaddun rihali, ya yi gaggari, ya yi tikiti, ya je ya sauka shaina, ya yi odan kaya. Allah bai haramta masa wannan. Abinda aka hana ka tafi da sunan ibada ta musamman a masallaci, in ban da wayannan masallatan guda uku. ذهاب إلى زيارة الصالحين أحيانا وأمواتا ومواضع الفاضلة وفيها التبرك بها. قال أبو محمد الجوني وجويني يحرم عملا بظاهر الحديث، واختاره القاضي حسين وقال به القاضي عياض وضائفة، والصحيح عند إمام الحرمين وغيره من الشافعية الجواز، وخص بعضهم النهي فيما حكاه الخطابي في الاعتكاف في غير ثلاثة، لكن لم أر عليه دليلا. Kace to ka Khattabi ya ƙara wata magana, amma mai sharhin Abu Dashi, amma ban ga dalilin da ya jingina da shi ba, sai dai ya ƙara din cewa amma mutum zai tafi musamman don ya yi itikafi a masallaci wani gari ko, amma itikafi ya je ba girman masallaci ya kai shi ba. Ina fata mun fahimta ko masallaci da aka yadda mu je don girman sa wayannan guda uku. To Allah ka ba mu ikon halartar su ne, su ma sun gagare mu balle mu gara wasu. Babun fi tahrimil Madina. Wannan babu yana magana akan daraja da Allah ya wa Madinatul Munawwara. Ko dai mu tashi a nan? Na'am, mu tashi a babu, don babu yana da lokaci kuma ya yi ko ina?
Lokaci ya yi.
Shi da mu tashi babu tarihin Madina, yadda Allah ya girmama Madina da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abdul Barr ya ce Madina bata gushe ba cikin albarka daga ran da annabi ya taka ta aita shi biya alaihi salatu wassalam. Babu ya ce sai tara a wannan. Ta jama'a, abin da muka fara daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya da mu lada, in akwai kuskure kuma ciki Allah ka mana gafara gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zaman lafiya a ƙasar mu, ya ba mu zaman lafiya, ya sa mu nutsuwa. Wayan al'amura da suke fuskantar ƙasa, Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana sauƙi cikin kamar yadda kawo mana sauƙi cikin sauran abubuwan da suke tsada, su ma Allah karya su. Allah kawo mana cikin sauƙi kuma yalwata mana yadda za mu samu mu rayuwar mu, ba mu iko yin addini don kai. Allah ka maida mu cikin addini na gaba ɗaya. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم ارفع درجتك يا أرحم الراحمين. اللهم تب علينا واغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.